ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 25 ga watan Jumada al'akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiyya. A yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani al-Bukhari wa Muslim. In yan uwa ba su manta ba, har yanzu dai muna magana game da abin da ya shafi falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wancan satin mun yi magana akan Abdullahi bin Salam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuna so ku ga ɗan aljanna wanda yake takawa a bayan ƙasa, to ku kalli Abdullahi bin Salam. Muka ce Abdullahi bin Salam malami ne daga cikin Yahudawa, wanda ko lokacin da aka ɗauki fatara ba a aiko Annabi ba, shi yana nan akan addinin Annabi Musa, yana karanta Attaura, ya san siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin wanda suke jiran zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji abin da ya faru, yadda ya musulunta da yadda ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sharrin Yahudawa, wanda har a yau kuma haka suke. In ba mu manta ba, ya gaya ma manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, ka ɓoye ne a cikin ɗakinka, ka kira mutane na Yahudawa, ka tambaye su menene halin Abdullahi bin Salam. Za ka ji sun yabe ni, sun ce ina da falala, ina da kaza, ina da kaza. Amma idan ka gaya musu na musulunta, to za su canza, za su aibanta ni da dukkan wani aibi. Kuma abin da ya faru kenan. Manzo Allah ya ɓoye shi a cikin ɗaki, ya kira Yahudawa, ya zaunar da su, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. Manzo Allah ya ga tabbas ba za su karɓi addinin musulunci ba, sai ce to me kuke gani, wane ne matsayin Abdullahi bin Salam a cikinku? Suka ce kai, ai mutumin kirki ne, malami dan malami, jikan malami, ya fi kowa iya bauta a cikinmu, ya fi kowa iya ibada, mai haƙuri, mai kaza, mai kaza. Sai Abdullahi bin Salam ya fito. Sai manzo Allah ya ce to me kuke gani in ya karɓi musulunci? Yana fitowa sai suka ce kai, wannan shine mafi sharri a cikinmu, dan mafi sharri, jikan mafi sharri, ya fi kowa munin hali a cikinmu. Suka aibanta shi da aibobi daban-daban. To kuma mun ji yadda ya zauna ya koyi Alkur'ani, ya koyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya mai shaida da shiga aljanna, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi. Sannan muka fara falalan Hassan bin Thabit, sai lokaci yayi. Hassan bin Thabit muka ce yana daga cikin wanda suka samu zamiya wurin ƙadiyya abin da ya faru da Nana Aisha. Shi ma yana daga cikin wanda suka yi magana a kai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya janyo hankalinmu, ce duk abin da ka ji kaka yaɗa. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya ji ana faɗin mummunan magana game da wani mumini bai san tabbas ba, to kai shiru da bakinka. In ka je ka yaɗa, to kai ma kana cikin wanda azaba za su same. To kaga suna cikin wanda muka ce aka sa aka yi musu bulala 80 80 da Suratun Nur ta sauka, wanda haramun ne mutum ya faɗi magana bai san asalinta ba. In ka jingina wata magana wanda ba ta da asali aka kai ka kotu, to za a yi maka bulala ne a shari'ar musulunci, ya zama kasafi kenan. To suna ciki, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Hassan bin Sabit ko lokacin da manzon Allah aka aiko shi, shi shekaran shi 60 ma, yayi shekara 60 a jahiliya, yayi shekara 60 a cikin addinin musulunci, shekaran shi 120. Iyayen shi ma, mahaifin shi shekara 121 a duniya, mahaifiyar shi ma 121, kakan shi ma duka shekaru 121 suka yi, kamar yadda Imamun Nawawi ya kawo a cikin sharhi na Sahih Muslim. To Hassan bin Thabit yana daga cikin wanda suke mafi dadewa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 60 yayi a cikin addinin musulunci, kuma ya karɓi musulunci yana da shekara 60. To don haka Shine wanda yake ba manzo Allah kariya duk lokacin da aka yi zambo ko aka yi rubutu aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yake ba manzo Allah kariya, kamar yadda muka fara shimfiɗa a wancan satin da ya gabata. Muka ce kaga kenan musulunci yana buƙatan kowa da kowa. Duk abin da ka ƙware a kai, to musulunci yana buƙatan ka. Musulunci yana buƙatan ka. Kaga shi yasa manzo Allah ya tara mutane daban-daban a gabansa. Kaga Hassan bin Sabit, hadisan shi 'yan kaɗan ne, ba za ka taɓa jin hadisan shi da yawa ba, 'yan kaɗan ne. Amma aka zo wurin Abu Huraira fa, da za mu shiga tarihin shi nan gaba, za ka yi ta jin an Abi Huraira, an Abi Huraira. Haka in aka zo wurin Khalid bin Walid, Khalid bin Walid ba za ka ji hadisan shi ba, sai dai in aka zo wurin jihadi za ka ji magana akan Khalid bin Walid. To haka kowanne, duk abin da mutum ya kware a kai, to musulunci yana bukatan shi. To Hassan ya kware wurin iya magana, wurin azanci, ya kware wurin iya rubutu. Suna daga cikin masu rubuta ma manzon Allah wahayi. Duk da daga ƙarshe man rayuwar shi Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi ya makanci, ya jarabce shi, Allah ya jarabce shi da rashin gani. To shine muka kawo hadithi guda ɗaya a wancan satin, wanda wata rana ya zauna yana karanta wasu baitoci a masallaci, sai Sayyidina Umar ya zo. A zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya harare shi, sai ce na kasance ina karanta wannan baitocin, kuma a cikin wannan masallacin akwai wanda ya fi ka alkhairi. Sai ya juya ya ce ma Abu Huraira, Abu Huraira, baka ji manzon Allah yana cewa in amsa masa ba lokacin da Yahudawa suke zagin sa, lokacin da Qurayshawa suke zagin manzon Allah? Yana ce Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Yace Hassan, ka maida musu da martani, kuma Allah ya ƙarfafa ka da mala'ika Jibril ya taya ka. Abu Huraira ya ce eh, haka din ya faru. To ina ga wannan hadisin muka karanta. Sai hadisi na biyu a babin, hadisul Bara bin Azib radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Hassan ihjuhum aw hajimhum wa Jibril ma'ak. Ruwayar Bara bin Azib, Allah ya kare yadda a gare shi, manzon Allah da kanshi in aka fita yaki aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka yi waƙa, aka yi zambaci manzon Allah, aka mai zambo, to sai ya ce ma Hassan bin Sabit, to yanzu fagenka ne ya Hassan, ka maida musu da martani, kuma Jibrilu yana tare da kai, Jibrilu zai taya ka. To kaga shi kuma inda ya ba addinin musulunci kariya kenan. Ka iya rubutu, kaga an zagi addinin musulunci, to kai ma kai rubutu gwargwadon iya abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da kai, gwargwadon abin da ka sani, kakka wuce iyaka, sannan kai sakaci. Sai hadisi na gaba, hadithu Aishata an Urwata an abihi qala zahabtu asubbu Hassana inda Aisha faqalat la tusabbahu fa innahu kana yunafihu an nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga Nana Aisha, daga Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair yaran Asma'u ne, Asma'u yayar Nana Aisha. Su ne yaran da shi da Abdullahi, su ne 'ya'yan Zubair bin Awwam, ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi musu bishara da aljanna. To sukan zo wurin Nana Aisha da matin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, dan shi yasa aka sanya mata ma Ummu Abdullahi, saboda dan uwan Urwa din. To wata rana Urwa ya zo gidan Nana Aisha, sai ya zo ya tadda Hassan bin Sabit a gidan Nana Aisha. Wannan akwai darasi ƙwarai da gaske. Kaga dai yana daga cikin wanda suka yada munanan maganganu a kanta, amma tun da Allah ya yafe mishi, to ita ma ta yafe. To shi Urwa kaga ɗa ne ga Nana Aisha ɗin, da ya zo ya gan shi sai kawai ya hau kansa yana faɗa mai maganganu marasa daɗi, yana faɗa mai maganganu marasa daɗi. Sai Nana Aisha ta ce la tasubbahu, kar ka ƙara aibanta shi. Sai ta hana shi, ta ce fa innahu kana yunafihu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai, lokacin da manzon Allah yana raye, ai shi yake ba manzon Allah kariya idan aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ita bata kawo ma abin da ya faɗa a kanta ba. To haka ake so ɗabi'an mu ta kasance. Kaga ita ta manta ma da yana daga cikin wanda suka yaɗa maganganu a Madina, ta manta da wannan. Menene ya zo ranta? Ce a'a, kar ka aibanta shi saboda yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya idan aka aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna mana irin haƙuri na Nana Aisha, da kuma tabbas Nana Aisha malama ce a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta koyar da sahabbai da yawa, Sun zo sun koyi karatu a wurinta. To kuma haka ake so ɗabi'ar musulmi ya kasance. Duk lokacin da aka maka abu ya wuce, shikenan, ka manta da abin, ka yafe, sai Allah maɗaukin sarki ya yafe maka. Kuma kaga ta yi koyi da mahaifinta. Kaga shi ma mahaifinta ai lokacin da Misda shi ma yana cikin wanda suka yada magana, kuma Sayyidina Abubakar shi yake ɗaukan nauyin shi, yake mushi komai. Daga ranan ya ce, to daga yau ba zan ƙara ɗaukan nauyinka ba, ba za ka ƙara cin abinci a gidana ba, ba zan ƙara kashe maka ko sisi na ba. Sai Allah ya saukar da aya ya hana shi ko ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah madaukakin sarki ya ce a a a ya Abubakar, kar ai haka, kada wa'inda suke da falala da dama suke ɗaukan nauyin wa'inda suke ba su da shi daga cikin miskinai, daga cikin wa'inda suka yi hijira. Sai ce wal ya'fu wal yasfahu, ku dinga daga kafa kuna yafiya mana in aka muku abu, ku dinga mantawa. Sai Allah ya ce ya Abubakar, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, baka so kai ma in kai laifi Allah ya yafe maka? Wallahu ghafurur rahim. Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To kaga sai ta koyi da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma mahaifinta, ita ma sai ta yafe. Shi yasa sai ta hana a aibanta shi saboda irin abin da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na bashi kariya. Hadithu Aishata an Masruqin qala dakhalna ala Aishata radiyallahu anha wa indaha Hassan bin Thabit yunshiduha shi'ran yushabbibu bi abayatin lahu. Daga Masruq, daga Nana Aisha, ya ce Masruq ya ce wata rana mun shiga wurin Nana Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, sai muka samu Hassan bin Sabit a wurinta yana karanta mata wasu baitoci, yana cewa hasanun razanun ma tuzannu bi ribatin. Ya ce hasanun, ke katangaggiya ce, mumina ce ta kware wanda ta kare mutuncin kanta. Razanun, ya ce ke ɗin nan kina shanya abin da aka yi miki, kiman ba kya ramuwa akan abin da aka yi miki. Biribatin, kuma kina nisanta duk wani abin da mutane suke yadawa a kanki. Wa tusbihu ghartha min luhumil ghawafili, kika wayi gari kin zanto mai nisantan cin naman mutane wa'inda suke katangaggu, wa'inda suke muminai. To sun zo sun tadda shi yana karanta mana na Aisha wannan baitin, yana yabanta akan irin halinta da take da shi. To kaga da ya ce hasanun yana nufin kamar yadda aya ta zo, innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minat. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nur, wa'inda suke jifan mata katangaggu muminai da alfasha, to suna da azaba a nan duniya, suna da azaba gobe kiyama. To shine sai ya yabe ta, ya ce muhsanatun afifatun, ke ɗin nan katangaggiya ce, ke kamammiya ce, sannan mai cikakken hankali, ba kya yin fushi akan abin da ya faru, kina mantuwa, kina manta da duk abin da ya faru. To sai ya yabe ta. Faqalat lahu Aisha, sai na Aisha ta ce lakinnaka lasta kadhalika, sai dai kai Hassan bin Sabit ba haka kake ba. Qala Masruq, sai Masruq ya ce faqultu laha, sai na ce mana na Aisha, lima ta'azanni lahu an yadkhula alayki wa qad qala Allah ta'ala wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Masruq ya ce ya ke na Aisha, me yasa kika bashi izini ya shigo wurin ki ma? Saboda gashi Allah madaukakin sarki ya faɗi a kansu, duk wanda ya je ya yaɗa magana a kanki, Allah ya ce wanda ya jibanci yaɗa maganganu marasa kyau game da Nana Aisha, lahu azabun azim, yana daga cikin wanda za su samu azaba mai girma. Faqalat, sai Nana Aisha ta ce wa ayyu azabin ashaddu min al'ama. Ya ce to, sai ta ce to ya kai Masruk, wata azaba ce tafi azaban makanta, da kana gani Allah ya jarabce ka da rashin gani? Ce ai wannan kawai ma ya ishe shi. Qalat lahu, sai ta ce innahu kana yunafihu ay yuhaji ar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ce dole ina masa izini ya zo ya tattauna tare da ni saboda Shi yake ba Annabi kariya, shi yake mai da martani a duk lokacin da aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga ya ci daraja da ƙima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga duk wannan yana daga cikin falalan Hassan bin Thabit. Hadisu Aisha radiyallahu anha qalat: ista'adhana Hassan an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hija'il mushrikin. Nana Aisha take cewa wata rana muna zaune, sai Hassan bin Sabit ya zo ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa zai mai da martani wa mushrikai da suke zagin shi, zai yi wasu baitoci ya maida musu martani. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to in kai musu haka, fa kaifa bi nasabi, to ya kuma dangantaka na, ba za su je su zagi danginmu ba, su aibanta su? To kaga wannan shi ma akwai darasi. Ashe duk abin da za ka yi a rayuwa, ka duba mutuncinka, ka duba mutuncin danginka, mutuncin iyayenka, mutuncin zuri'anka nan gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a mai da martani ne akan shi, sai yana tunanin a'a, to yanzu abin ya tsaya akan shi, to in aka mai da martani kuma aka zagi duka dangin shi fa gabaki ɗaya. To kaga so da yawa za ka ga mutum ya aikata abu baya tunanin ya mutuncin iyalaina, ya mutuncin ‘ya'yana zai kasance, ya mutuncin iyayena, ya mutuncin dangina, ya za a kalle su lokacin da bana nan. Kaga akwai babban darasi a ciki kenan. Ashe duk abin da za ka yi ana so ka zama mai hangen nesa. Kakka dinga duba maslahar kanka kawai, a'a, maslahar 'ya'yanka fa, maslahan zuriyanka, maslahan iyayenka, maslahan gidanku. Shi yasa manzo Allah ya ce to kaifa bi nasabi, niyya dangantaka na fa, ba za a aibanta Qurayshawa ba, Banu Hashim ba za a aibanta su ba. Faqala Hassan, sai Hassan bin Thabit ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la'asullannaka minhum, da sannu zan zare ka daga cikin su, kama tusallu sha'aratu min al-ajin, kamar yadda farin gari in aka kwaba shi sai gashi baki ya shiga, za a ga gashin a cire a zare shi. Ya ce to haka zan zare ka a cikinsu, ba wanda zai aibanta dangantakanka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana daga cikin ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, wanda wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka, wajibi ne akan duk wanda ya amsa sunan musulmi ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya a koyaushe. To Allah madaukakin sarki ya kara yadda akan Hassan bin Thabit. Sai sahabi na gaba, babu fada'ili Abi Hurairata ad-Dausi radiyallahu an, babin falalan Abu Huraira wanda ambatan shi yayi yawa, da wahala ka ɗauki littafin hadithi daga farko hakka kai ƙarshe baka ji an Abi Huraira. Yana wahala ka ɗauki littafi guda baka ji an ce daga Abu Huraira ba. To wane ne Abu Huraira? Wane ne shi? Kuma yaya ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wani irin gudunmawa ya bai wa addinin Musulunci? To kafin mu shiga hadisi guda ɗaya da malam ya kawo, bari mu ji wane ne shi. Abi Huraira yana daga cikin wanda suka fi kowa rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, hal fi ummatil islam ahadun la ya'rifu Aba Huraira? A cikin al'ummar musulmi har za a iya samun wanda bai san Abu Huraira ba? Za a iya samun wanda bai san Abu Huraira ba? To malam yana magana da masu imani ne, wanda suka yi imani, akwai sahabban Annabi wanda suka yi imani da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda suke zagin sahabbai ba. Kaga da yawa suna zagin Abu Huraira saboda ya rawaito hadithai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ƙaryata shi, suna cewa ai shekaran shi ma nawa tare da manzon Allah, ya za a ce ya fi kowane sahabi rawaito hadisi? To za mu ji ya aka yafi kowane sahabi rawaito hadisi. La raiba fi annaka ta'rifu hadha an-najm. Babu shakka in dai mutum musulmi mumini ne to zai san wannan tauraron daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana an-nasu yad'unahu fil jahiliya Abdushams. A jahiliya kafin ya musulunta sunan shi bawan rana, Abdushams, haka ake kiran shi. Abdushams shine bawan rana. Falamma akramahu Allah bil Islam, lokacin da Allah madaukin sarki ya karrama shi da musulunci, ya zo ya musulunta, wa sharrafahu bi liqa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ɗaukaka shi da haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Da ya musulunta sai manzo Allah ya ce masmuka, ya sunanka? Faqala Abdu Shams, sai ce sunana bawar rana. Faqala alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya ce a'a, daga yau bal Abdurrahman, daga yau sunanka Abdurrahman. To duk lokacin da aka tambaye ka ya sunan Abu Huraira, sunan shi Abdurrahman, shine asalin sunan shi, sunan shi Abdurrahman bin Sakhr. To za mu ji ya samo sunan Abu Huraira. Faqala na'am Abdurrahman bi abi anta wa ummi, sai ce tabbas na yadda daga yau sunana Abdurrahman, ya manzon Allah, zan iya ba da fansan mahaifina da mahaifiyata don in fanshe ka. To haka ya zauna a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To alkunyarsa da ake ce masa Abu Huraira fa, lokacin da ya kasance yana ƙarami, ya kasance yana ɗaukan mage kule, yana ɗaukanta yana wasa da ita, ita ce Huraira ai, ‘yar ƙarama, yal abu biha, yana wasa da ita. To sai mutane suke ce mishi Abu Huraira, Abu Huraira, shikenan sai sunan ya bi shi har ya girma. Shi sa har a hadisi ma in aka ce ma an Abdurrahman bin Sakhar ba za ka gane ba, sai an ce maka an Abi Huraira, sannan sai ka fahimci wane ne ake magana. To wa sha'a zalika, sai sunan ya yadu, Abu Huraira, Abu Huraira. Abu Huraira yana daga cikin wanda suka lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abin da ya sa kuma nake amsa Abu Huraira saboda haka manzon Allah yake kira na, duk da na suna na Abdurrahman, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kira na Abu Huraira. Abu Huraira ya musulunta ne a hannun shugaban Daus, sunan kabilan su Ad-Daus. Akwai Dufail bin Amr Ad-Dausi, shugaban kabilan su ne, shi ya fara zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Ya koma ya musu wa'azi, suka yi mishi duka, suka mai jina-jina, ya ƙara dawo wurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ka je na musu addu'a. Annabi ya musu addu'a ya ce Allahumma hadi Daus, ya Allah ka shiryar da kabilan Daus, suka musulunta ga baki ɗayansu. To Abu Huraira yana cikinsu. Lokacin da Abu Huraira ya musulunta ya lazumci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya riƙe masallacin manzon Allah makaman nan ne wurin zamansa kawai. Manzon Allah kuma shine limaminsa, shine malaminsa. Babu wani wanda ya taɓa lazimtan Annabi sallallahu alaihi wasallama irin Abu Huraira. Abu Huraira a rayuwar shi har manzon Allah ya bar duniya, Abu Huraira bai yi aure ba, bai da ɗa, bai da mata, sai mahaifiyarsa ita ma ta tsufa, shi ya musuluntar da ita kuma. Wata rana Abu Huraira ya zo yana mata wa'azi kafin ta musulunta mahaifiyarsa. Ya yi mata wa'azi, ya kira ta ta shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ta daina bautan gunki. Sai ta ƙi. Ya dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ce ya manzo Allah, na kira mahaifiyata ta ƙi karɓan addinin musulunci. Manzo Allah kai mata addu'a. Sai manzo Allah ya ɗaga hannu ya mata addu'a. Sai Abu Huraira ya koma. Da ya koma ya ƙara mata, ya kira ta, ya ƙara mata wa'azi. To kafin ya je ma hasken musulunci ya shiga zuciyarta, addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓa. Abu Huraira ya same ta, ta kulle ƙofa. Can wani lokaci sai ta buɗe masa ta ce ya shigo. Abu Huraira yana fara mata maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta yi kalmar shahada, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To Abu Huraira ya ce sai wa faraja'atu wa ana abki buka'ul farhi. Ya ce da na je wurin manzon Allah ina kukan bakin ciki, sai kuma na ƙara dawowa karo na biyu ina kukan farin ciki, ina gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa abshir ya rasulullah, ya manzon Allah ina maka bushara, mahaifiyata ta karɓi addinin musulunci. To ita kaɗai ce take tare da Abu Huraira, kuma Abu Huraira sai ya tare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai taba ganin mutum mai daraja, mai mutunci, mai halaye kyawawa fiye da manzon Allah ba. Ya ce in ka kalli fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana haske kamar hasken farin wata. Ya ce to na gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya haɗa ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce alhamdulillahi alladhi allama Aba Hurairata alquran.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanar da Abu Huraira Alƙur'ani. Godiya ta tabbata ga Allah da ya haɗa Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abu Huraira suna daga cikin mutanen da ake kira Ahlus Suffa. Su kusan 70 ne suke zama a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa zuwa ko ina saboda ɗaukan karatu. Duk abin da manzon Allah ya faɗa su suke rubutawa. Ya lazumci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yaushe yana tare da shi. To wata rana manzon Allah ya shigo cikin masallaci, sai ji suna tattauna shi da Zaid bin Thabit. To anan ne zamu ji me yasa Abu Huraira ya fi kowa rawaito hadisi. Sai ji suna tattaunawa shi da Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit shi ma yana daga cikin marubuta wahayi. In an saukar da Qur'ani suna cikin masu rubutawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shigo sai suka yi shiru. Sai ce, me kuke faɗa? Ku ci gaba da tattaunawa, akan me kuke magana? Sai suka ce, ya manzo Allah, muna so ne kai mana addu'a, kai mun addu'a da ni da abokina, in ji Zaid bin Sabit. Sai manzo Allah ya musu addu'a. Sai Abu Huraira ya ce, to ya manzo Allah, ni ma ka mun addu'a. Sai ce, me zan roƙan maka? Sai ce, ka roƙa min abinda ‘yan uwana ɗin nan guda biyu suka ka roƙa musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Abu Huraira addu'a. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Huraira, ya ce, to waye zai shimfiɗa mayafinsa a nan in zauna har in gama karatu? Sai Abu Huraira ya ce, ni ne. To sai shimfiɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mayafinsa, sai manzo Allah ya zauna. A ranan akan mayafin Abu Huraira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada karatu. Da ya gama sai ya tashi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai addu'a. Ya ce, ya Allah, duk wanda yake ɗauke da wannan mayafin, Allah ya sa idan ya ji magana ta kai ya taɓa mantawa har ya bar duniya. To shine addu'ar da manzon Allah ya masa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Sai ce, ya Abu Huraira, ɗauki mayafinka ka yafa. Sai ya ɗauka sai ya yafa a kansa. To tun daga nan idan Annabi ya faɗi magana, Abu Huraira bai ƙara mantawa ba, bai ƙara manta maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa ya zanto ya fi kowa rawaito hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ga addu'ar manzo Allah, sannan gashi ya lazimci zama a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, tabbas wata rana mukan ji yunwa, muna shan wahala mu Ahlus suffa. Dama manzon Allah yakan raba su ne, in aka yi sallar isha sai ya ɗibi mutum biyar ya haɗa da wannan, ya ce to ku bi wannan ku je ku ci abinci, wannan a haɗa shi da wa'innan, a ce ku je gidan wane ku ci abinci, in kuka ci abinci sai ku dawo, tunda sunan ne gidansu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi wata rana yunwa ta kama ni har sai da na ɗaura dutse a cikina. Ya ce sai na fita bakin hanya. Ya ce sai ga Abubakar ya zo. Ya ce ba ban manta aya ba, sai na tambayi Abubakar wata aya a cikin Alkur'ani in ce ya ƙara mun bayani ko zai fahimci cewa yunwa nake ji. To kaga bambancin talakawa na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da na yanzu ko su ba sa bara, ba sa bara. Abu Huraira yunwa yake ji, dutse ya ɗaura, amma ya kasa ce ma Abubakar, ya Abubakar, yunwa nake ji, ka bani abinci. Ya ce sai na yi dabara, sai na tambaye shi game da wata aya ko zai ce min in zo mu tafi gida in ci abinci. Ya ce sai Abubakar ya mun bayanin ayar ya wuce. Sai ga Umar, sai ga Umar. Umar ma na karanto wata aya, na ce ya kai Umar, ka mun bayanin wannan ayar. Ya ce kuma wallahi ba na manta bayanin ba ne, ko Umar zai ce in zo in raka shi gida mu ci abinci. Sai Umar ya mun bayanin aya sai ya wuce. Sai can ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na san cewa lallai manzon Allah ya san halin da nake ciki. Sai ce, ya Abu Huraira, me yiwa yunwa kake ji? Zo mu tafi. Manzon Allah ya ɗauke shi aka tafi gida. Da aka tafi gida sai ya shiga gida ya ce musu akwai abinci? Sai suka ce a'a, akwai wani nono a ƙwarya da aka kawo maka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko ya fito da shi. Sai Abu Huraira a zuciyar shi ya ce, to wannan ko manzon Allah in ya bani zai iya isa na? To kuma sai ji Annabi sallallahu alaihi da ya fito sai ya ce ka je ka kira ƴan uwanka su 70 ɗin nan ku zo. Sai da ya fita hanya ya ce to ya manzo Allah, ina tsammanin ma za a bani, a zuciyar shi ina tsammanin za a bani in shanye, yanzu ka ce in kira sauran. Sai ya tafi ya kira su.
Da ya tafi ya kira su, kaga bai je ya ce ba sa nan ba. Kaga inda yanzu ne sai in tafi in ce to ba sa nan fa, ban gansu ba. To ba haka suke ba su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su sukan fifita ƴan uwansu ne ko da suna da buƙata. Sai je ya kira su, sai manzo Allah ya addu'a. Da ya zo sai ya bashi, yana tsammanin zai ce ya sha, sai ya ce a'a, ka ba su. Kowa ya sha duka. Manzo Allah ya addu'a a cikin nonon bai kare ba saboda mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kowa sai da ya sha ya ƙoshi, nonon yana nan yanda yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abu Huraira ya murmushi ya ce to yanzu su tafi, saura ni da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Huraira. Abu Huraira ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi. Ya ce har sai da na rasa mato ya zan yi da shi. Ya ce sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shanye sauran. To kaga irin halin da suke ciki, ashe sai ka yi haƙuri a rayuwa. To Abu Huraira yana daga cikin masu haƙuri a rayuwa. To haka nan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala. Da ya yi alwala sai ya ba Abu Huraira ruwan da shi da wasu sahabbai. Ya ce gashi. Sai Abu Huraira ya sa fuskansa, ya zuba ruwan a fuskansa, ya zuba ruwan a jikinsa. Su ma sauran sahabban suka yi haka. Shikenan sai Ummu Salma ashe ta ji, sai Ummu Salma ta leko, ta yi sallama, ta ce assalamu alaikum. Ce ya Abu Huraira, ku rage ma mahaifiyarku sauran, ita ma ta samu albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan yana daga cikin falala na Abu Huraira, zaman shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira bai zauna a haka ba. Abu Huraira Allah maɗaukin sarki ya azurta shi, kuma ya yi aure, kuma ya haifi 'ya'ya. Har lokacin Mu'awiya ma ana ya ba shi jagorancin garin Madina har kusan so biyu ko so uku. To duk lokacin da aka ba shi jagoranci sai ce alhamdulillahi alladhi ja'ala ad-dina qiwaman wa sayyara Aba Hurairata imaman. Ce godiya ta tabbata ga Allah wanda da Abu Huraira ba kowa ba ne shi, sai ya sanya shi jagora a cikin wannan addinin, kuma ya sanya shi wanda zai jagoranci mutane, ya shugabanci mutane. To Abu Huraira haka ya rayu. Lokacin da aka ba shi jagoranci daidai ne da lokacin da ba a bashi ba, yana mu'amala da mutane da tsoron Allah Maɗaukakin sarki da kankan da kai, yana taimakon jama'a. Sannan hakan bai hana shi yin azumi da rana ba, bai hana shi tsayuwa da daddare ba. To haka ya rayu a cikin ibada. Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi, yana daga cikin wanda suka haddace hadisai dubbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka isar da shi zuwa ga mutane. To wannan shine kaɗan daga cikin rayuwar Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi. To anan malam ya kawo mana hadisi guda ɗaya, ya ce babu min fada'ili Abi Huraira ad-Dausi, babin falalan Abu Huraira wanda yake ɗan kabilan Addaus. Hadithu Abi Huraira qala innakum taz'umuna anna Aba Hurairata yuksiru al-haditha. Abu Huraira yake cewa lallai ku kuna rai cewa Abu Huraira ya cika rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahu al-maw'idu, Allah maɗaukakin sarki zai sakan kamun akan wanda suke aibanta ni. Inni kuntum ri'an miskinan, lalle ni mutum ne talaka. Alzamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala mil'in batani, ina lazumtar Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da na ƙoshi to bana tashi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina tare da shi. Wa kana almuhajiruna, su kuma wanda suka yi hijira daga Makka, yashghuluhum as-sabqu fil aswaq, zuwa kasuwancinsu da tafiye-tafiye ya ɗauke musu hankali, ni kuma kullum ina nan. Wa kanatil ansar, su kuma mutanen Madina, yashghaluhumul qiyamu ala amwalihim, sun shagaltu game da duba dukiyoyinsu na kasuwanci. In an je an yi kasuwanci an dawo su duba an ci riba ko an faɗi ko an yi kaza. Amma fa shahidtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawmin, ya ce su kaga abin da ya ɗauke musu hankali kenan. Ni kuma wata rana sai na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai manzo Allah ce may yabsutu rida, daga cikin tarihin da muka karanta kenan, waye zai shimfiɗa min mayafinsa hatta aqdiya maqalati, har in gama karatun da zan muku a yau. Summa yaqbiduhu, sannan ya ɗauka.
Falam yansa shay'an sami'ahu minni, ba zai ƙara manta wani abu ba da ya ji daga gare ni. Fa basattu burdatan kanat alayya, ya ce ina tare da wani mayafi na, sai na ɗauka na shimfiɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka gama, manzo Allah ya addu'a, sai ya ce fa wallazi ba'asahu bil haqq, na rantse da wanda ya aiko manzon Allah da gaskiya, ma nasitu shay'an sami'tuhu minhu. Tun ranan da manzon Allah ya mun wannan addu'ar akan mayafina na ɗauka na yafa a jikina, ban ƙara manta wata magana guda ɗaya da ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To kaga wannan yana daga cikin falalan Abu Huraira, shi yasa ya fi kowa rawaito hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah madaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi. Sai babi na gaba, babu min fada'ili ahli Badr, babin falalan wa'inda suka halarci yaƙin Badar. Yaƙin Badar yaƙi ne da sahabbai 313 suka je, kuma an yi shi ne a shekara ta uku bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilinsa shine Abu Sufyan kafin ya musulunta ya fito da ayarin kasuwanci na Ƙuraishawa, sai manzo Allah ya samu labari cewa zai biyo ta gefen Madina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu abin da za a yi, za mu je mu tara Abu Sufyan mu ƙwace dukiyar mutanen garin Makka kamar yadda suka ƙwace dukiyarmu. Duk wanda zai yi hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallama an mai sharaɗi ba zai tafi da matansa ba, ba zai tafi da 'ya'yansa ba, ba zai tafi da dukiyansa ba. Sun ce duk a Maka ya samu a nan zai ba su, sai dai ya tafi shi kare ya bi Annabi. Kuma sahabbai suka yadda. To shine manzo Allah ya ce to yanzu mu ma dukiyarmu da suka ƙwace a Maka, to yanzu za mu fita don mu ƙwace. Da haka ba yaƙi suka fita ba, ba yaƙi suka fita ba. To aka fita, abin hawa bai fi guda uku ba ma, sauran duk a ƙafa suke tafiya. Lokacin da aka tafi, to Abu Sufyan sai ya samu labari, to kuma ya ƙware wurin sanin hanya, sai ya juya daga Madina sai ya koma ta Sham, sai ya tafi Maka. Su kuma su Abu Lahab da su Abu Jahal da manya-manyan Ƙuraishawa sun ji labarin cewa ga manzon Allah can zai tare Abu Sufyan a hanyar Madina. Sai suka shirya tawagan yaƙi suka fito daga Maka. Da suka fito, shi kuma Abu Sufyan ya biyo ta bayan Maka ya shigo, ya aika musu ya ce ku dawo, dukiyanku ta dawo lafiya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama suka koma. To su Abu Jahal da su Abu Lahab sai suka ce ina ya za a yi manya-manya su fito sannan su koma ba a zubar da jini ba. Suka ce su sai sun kashe Muhammadu yau. Za a je a kashe Muhammadu da duk wanda ya imani da shi, a yanka raƙuma, a yi rawa da mata, a sha giya, sai a dawo Maka. Ashe duka su fitansu kenan su ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce an yi yaƙin Badar ne ba tare da alkawari ba, ba wani alkawarin da aka yi cewa za a yi yaƙi. Kawai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa za a yi yaƙi, kawai sai suka dawo. To ashe Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara za a kashe kusan mutum 70 a cikinsu kuma a kama 70. To shine asalin abin da ya faru na yaƙin Badar. Ba manzon Allah ya fita ba ne dan ya yaƙe su, su ne suka dawo, kasuwancinsu ya isa gida, Abu Sufyan ya ce su dawo suka ƙi. To ashe Allah ya kaddara cewa nan ne ajalinsu. To mutanen nan su 313 da suka tafi, babu wani makami a hannunsu, babu wani abin hawa, bai fi guda uku ba. To Allah maɗaukin sarki ya ce ya gafarta musu. Su ne mutanen Badar kenan. Allah ya gafarta musu, ya ce su je su mutanen duk wanda ya halicci Badar ya je ya duk abin da ya ga dama, Allah ya gafarta mushi, shi dan aljanna ne. To shine babin falalan wanda suka halicci yaƙin Badar da kuma kisan Hatib bin Abi Balta'a. Hatib bin Abi Balta'a ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya hijira daga Maka. Asali shi ba Baƙuraishe ba ne, amma kuma yana da dangi, shi ma yana daga cikin wanda suka bar dukiya da dangi a Makka. To sai ya ji labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tafi dan ya yaƙi Makka, shi ma kuma yana daga cikin wanda suka halarci Badar. To sai ya rubuta wasiƙa. Da ya rubuta wasiƙa sai ba wata mata, ya ce maza maza ta kai garin Makka ta gaya musu cewa su kula da dukiyansu, Cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo ya yaƙi garin Makka. To sai aka yi manzon Allah wahayi, aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Aliyu radiyallahu anhu da shi da Zubair. A wata ruwayar Zubair da Miqdad bin al-Aswad, su biyu aka aika. Amma kamar a wata ruwayar hadda Aliyu radiyallahu anhu suka tafi. Shikenan aka tafi hanya, aka haɗu da wannan matar. Suka ce, ina wasiƙar da Hatib ya baki? Ta ce wallahi ita ba a bata wata wasiƙa ba. Suka ce to wallahi in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa to ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Ce ko ki ba mu wasiƙar ko kuma mu cire kayanki yanzu mu duba ko ina a jikinki. Shikenan sai ta ce a'a, sai ta kwance, ashe a kitson ta sassa, sai ta kwance ta ciro wasiƙan sai ta basu. Sai suka ga abin da Hatib ya rubuta, sai suka dawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kawo masa. To kaga a ƙa'ida a zahiri wannan abin da ya yi hukuncin shi shine kisa, hukuncin shi ne kisa. To amma manzon Allah bai ce a kashe shi ba. Za mu ji hadithin wanda Aliyu radiyallahu anhu ya ce ya manzon Allah ka bari in sare kansa. To sai aya ta sauka, shine suratul Mumtahina. Aya ta sauka ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusirruna ilaihim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Allah madaukin sarki ya saukar da aya. To tashin farko sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. To kaga wannan yake nuna ashe Hatib abin da yayi kuskure yayi, bai fita daga addinin musulunci ba, tunda Allah ya kira shi wanda ya yi imani. Ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku riƙe abokan gabana kuma abokan gaban ku su zanto muku masoya, har kuna ɓoyewa ma kuna aika musu da saƙo na sirri don ku nuna musu soyayya. Allah maɗaukin sarki ya ce to duk wanda ya haka haƙiƙa ya kauce hanya, ya yi babban kuskure. Ce in kuka amince musu to su ba su amince muku ba, kullum suna shimfiɗa muku bakinsu da hannayensu ne, kuna hawa shikenan sai su halakar da ku, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To abu na farko shine Hatib sahabin Annabi ne, ya je Badar, kuma sai Allah maɗaukin sarki ya kira shi mai imani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ji a cikin hadithin sai ya bashi uzuri, sai ya bashi uzuri. Allah ya kira shi mai imani. A can kuma Allah maɗaukin sarki ya ce ya gafarta mishi, can kusa da aya ta 7 ko ta 8 ya ce asallahu, ya ce mai yiwa Allah Maɗaukakin sarki an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda. Nan gaba kaɗan da ku da kuka yi hijira zuwa Madina da wanda suke Makka ɗin, Allah zai haɗa kawunanku, kenan za su musulunta su ma. Allah maɗaukin sarki zai ba da nasara a kansu, su ma za su musulunta, za ku koma kuna son juna inda ka yi haƙuri. Allah maɗaukin sarki ya ce wallahu qadir, Allah yana da ikon haka da ka yi haƙuri ya kai Hatib. Wallahu gafurur rahim, kuma Allah maɗaukin sarki mai gafara ne mai jin kai ne. Kaga Allah ya yafe masa laifi yayi, kuma sai Allah ya yafe masa. To kaga suna daga cikin wanda ake zagi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in ka zage shi kayi kuskure, domin ya halarci yaƙin Badar kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe masa laifin da yayi. To shi yasa falalan mutanen Badar kenan, duk wanda ya je Badar to Allah maɗaukin sarki ya riga ya yafe masa. Hadithu Ali radiyallahu anhu yaqul, hadisin Ali Allah maɗaukin sarki ya kare yadda a gare shi yace ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad. Manzo Allah ya aike ni, inji Aliyu, da ni da Zubair da Miqdad bin al-Aswad. Qala, yace mana in taliqu, ku tafi, hatta ta'tu rawdata Khahi, har sai kun kai wani dausayi da ake kira Kha, tsakanin Makka da Madina ne. Fa inna biha za'inatan, lalle akwai wata mata za ku same ta tana tafiya. Wa ma'aha kitab, a tare da ita akwai wata wasiƙa. To Kaga Allah ya ma manzo Allah wahayi kenan, ya gaya masa. Fa khuzuhu minha, ku karɓi wasiƙar sai ku ƙyale ta. Fantalaqna, Ali radiyallahu anhu ya ce sai muka tafi mu uku. Ta'ada bina khailuna, dawakanmu suna ta gudu da mu. Hantan tahaina ila rauda, har sai da muka kai wurin wannan dausayin da manzon Allah ya aike mu. Fa iza nahnu bizza'ina, sai ga mu ga wannan matar mun haɗu da ita. Fa qulna, sai muka ce akhrijil kitaba, fito da wasiƙar da aka aike ki. Fa qalat, sai ta ce ma ma'i min kitabin, ni babu wata wasiƙa tare da ni. Fa qulna, sai muka ce la tukhrijinna alkitaba, tabbas wallahi sai kin fitar da wannan wasiƙar. Au lanulqiyanna thiyaba, ko kuma mu duba cikin kayanki duka, mu cire kayanki mu duba wannan wasiƙar duk inda kika aje. Fa akhrajathu min iqasiha, sai ta warware kitsanta, sai ta fito da wasiƙar a cikin kitsanta. Fa ataina bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka kawo ma manzo Allah wasiƙar. Fa idza fihi, sai gashi an rubuta a ciki, min Hatib bin Abi Balta'a, daga Hatib bin Abi Balta'a ila unasin minal mushrikina min ahli Makka, zuwa ga wasu mutane mushrikai na mutanen Makka. Yukhbiruhum bi ba'di amri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana ba su labarin wasu al'amura na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga muka ce a zahirin wannan kuskure ne mai girma in mutum yayi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Hatib ma haza? Manzo Allah sai ya tambaye shi. To kaga ashe mai laifi sai ka tambaye shi, ba aka yanke hukunci akan mai laifi har sai ka masa tambaya, sai ka ba shi dama ya kare kanshi. Manzo Allah ya ce menene wannan? Qala, sai Hatib ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, la ta'jal alayya, kar kai gaggawan yanke hukunci a kaina. Inni kuntum ra'an mulsakan fi Quraish, lalle ni mutum ne wanda na zo na haɗu da Quraishawa. Walam akun min anfusiha, amma ni ba daga cikin Quraishawa nake ba, amma su suka riƙe ni ina tare da su. Wa kana man ma'aka min almuhajirin lahum qarabatun bi Makka, sai kasance duk wanda suka yi hijira ɗin nan tare da kai suna da dangi a garin Makka. Yahmuna biha ahlihim wa amwalahum, wannan dangin nasu na Makka su suke kula musu da dukiyansu, suke kula musu da sauran danginsu da suka bari a Makka. Fa ahabbtu id fatani dhalika minan nasab fihim, ya ce sai na so tunda ni ba ni da dangin da za su kula da ƴan uwana da suke Makka, kuma ba ni da dangantaka da su Qurayshawa, sai na so an attakhidha indahum yadan yahmun, dan in samu wani matsayi a wurinsu wanda ni ma za su kula da iyalaina da ‘yan uwana. Yahmuna biha qarabati, su kula da dangina. Wa ma fa'altu kufran, ya manzo Allah, ba na yi ba ne dan in kafurta, ba na yi ba ne dan kafirci. Wala irtidadan, ba na yi ba ne kuma dan a matsayin wanda ya ridda, ina nan a cikin addinin musulunci ya manzo Allah. Wala ridan bil kufri ba'da al islam, ba na yi ba ne kuma dan yadda da kafirci bayan musulunci. Kenan ba baya cikin munafikai, ya bayyana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan bai yi ridda ba, sannan ba ya yadda da kafirci ba ne akan musulunci. To kaji uzurin sa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad sadaqakum, ya faɗi gaskiya. Kaga magana ta ƙare kenan ko, tunda manzon Allah ya ce ya faɗi gaskiya. Qala Umar ya Rasulullah da'ani adribu unka hadha almunafiq. Umar ya zaro takobi ya ce ya manzo Allah, da Allah ka bani dama in sare wuyan wannan munafikin. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina innahu qad shahida Badaran, ai ya halicci yaƙin Badar, yana da falala a wurin Allah madaukakin sarki. Wama yudrika la'alla Allah an yakuna qad ittala ala ahli Badar, me ya sanar da kai ya kai Umar, Allah madaukakin sarki yana sane da abin da yake cikin zukatan wanda suka halicci yaƙin Badar.